One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A dangane da bayanin wannan baiwar Allah wanda take magana akan ko 'yancin mata ko kuma ita mace ba za ta bauta wa miji ba. Babban abin da nake so in ja hankalinku 'yan uwana mata masu imani shine kada ku ruɗu da maganar wannan baiwar Allah, domin ni ba magananta ne yake damuna ba, sai dai a cikin mutane da yawa a cikin matanmu akwai wanda suke da tunani fa irin nata. Ba ita ɗaya ne take da irin wannan tunani cewa ba za a bauta wa miji ba, ba za a yi wahalhalu wa miji ba, a'a, ba za a yi komai wa miji ba, ba ita ɗaya ba ne. Yawwa, akwai wanda suke da irin wannan tunani a cikin mata, sai dai ba su faɗa ba. Sai dai ba su faɗa ba. Kuma za ka samu su da mazajensu lokaci-lokaci suna gaya wa mazajen haka, ba a kawo ni don bauta ba. Wata ma ta ce maka abinci ma ba lalle ba ne ba ta yi, kai za ka dafa mata ko ka je ka sayo mata. Bi ma'ana dai akwai mata da suke da fahimta irin na wannan baiwar Allah. Ita wannan baiwar Allah abin tausayi ne. Shi sa idan na ga mutane suna maganganu akan abin da take faɗa, sai in ga kamar suna ɓata lokacinsu ne. Idan da wani abin da ya kamata ka ji ma wannan baiwar Allah shine ka ji tausayinta, ta baka tausayi. Domin me? Ya nuna maka ita tacacciyar jahila ne akan maganar addini. In ya tabbata ma musulma ce, don wallahi ni ban san wace ce ba ce. Musulma ce, Kirista ne, ni ban sani ba. Idan ma ya tabbata musulma ce, to tacacciyar jahila ne, bata san addininta ba kwata-kwata. Me ta sani? Boko. Me ta sani? Rayuwan Yahudawa. Me ta sani? 'Yanci. Wanda wallahi, summa wallahi babu addinin da ya ba mata 'yanci irin addinin Musulunci. Ke baiwar Allah da ke wannan magana, kin san a da mata ba sa gado? A jahiliya ba a gado da mata? Musulunci ne ya zo ya ce mata su dinga gado. Kin san a jahiliya mata suke ciyar da mazaje? Ta fita ƙodugo, ta yi faskare, ta tona dutse, ta tona rami, ta nemo kuɗin ta zo ta ciyar da mijin. Kai har yanzu akwai wasu addinai daban wanda ba musulmai ba, wanda har gobe rayuwar da suke yi kenan. Mace za ta fita ta je ƙodugo, ta je faskare, ta je gona ta yi aikin kuɗi a biya ta, ta je fasa dutse, ta je ina, ta zo ta ciyar da 'ya'yansa a gida. Shi ya sha giyansa, ya zo ya naɗa mata duka, kuma dole ta zauna. Amma Musulunci ya ce ke mace an alkinta ki, an mutunta ki, ki zauna a gida, a kawo miki ci, a kawo miki sha, a kawo miki omo, a kawo miki sabulu, a miki jinya, a miki sutura. In za ki je anguwa, in mijinki mai hali ne, ya ɗauke ki a mota ya kai ki, ya ɗauko ki ya dawo da ke. Kuma in ya mutu kina da gadonsa, kina da kashi 1 cikin 4 in bayi da ɗa, in yana da ɗa kina da 1 over 8 gadonsa ne a baki. Da zai sake kina da ɗa, ɗan na hannunki, an ce duk wata ya ɗauki wasu kuɗi ya baki na kula da ɗan nan. Don Allah, don Allah, wani ‘yanci kuke so da mutuntawa da gata da ya wuce wannan? Babu wani addinin da ya ma wannan wallahi sai addinin Musulunci. Ke a tunaninki, ke baƙar jahila, kina nufin miji ya fita aiki, mata ma ta fita aiki shine gata wa mace? Ai wannan cin mutuncin mace ce. Miji ya fita kasuwanci, matarsa ma ta fita kasuwanci, ke a tunaninki, a jahilcinki, shine ‘yancin mata? Ko shine bautar da mata? To duk mai hankali idan ka ji maganganun wannan baƙar jahilan yarinya, tana so ta sa mata ne a bauta. Kuna cikin ‘yanci, kuna cikin gata, kuna cikin rufin asiri, tana so a'a ku fita, ku koma cikin bautan da ake da a jahiliya. Har tana tambayan wai a bata aya da ya ce a kulle mata a gida. To baƙar jahila, bari ki ji ayan. Duk da na san baki san Alƙur'ani ba. Wallahi da kin san Alƙur'ani ba da ki wannan maganganun ba. Amma bari ki ji ayan, ba kuma dan ke ba. Don sauran 'yan uwanmu mata da muke tarayya da ku a wuraren karantarwa daban-daban. Kar wasu su ruɗu da maganan wannan baiwar Allah har ya shiga cikin ransu su ɗauka fa tana da gaskiya. ‘Yancin mata, ‘yancin mata, ‘yanci ko hauka. To nassin Alƙur'ani, Suratul Ahzab, idan baki san Suratul Ahzab ba, sura ta 33 a cikin Alƙur'ani, aya na 33, sura na 33, Aya na 33, me Allah ya ce? Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatal ula. Ko mata, ku tabbata a ɗakunanku, ku zauna a ɗakunanku, wala tabarrajna, kar ku dinga fita, tabarrujal jahiliyatal ula, irin fitan jahilan farko. Allah ya ce kada ku yi. Kin ji aya da ya ce mata ku zauna a gida? To ke ki kawo ayan da aka ce maza su zauna a gida. Kuma idan bauta ne, ɗauki kissan Fatima matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mijinta wa Sayyidina Ali. Fatima ta zo gun manzon Allah ta ce, ya Rasulallahi.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifcewa daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.